Rana ta ƙarshe, kashegari duk mutane suka yi ta ɗokin azahar ta yi su taru a ƙofar gidan sarki, su ga abin da zai auku ga wannan rana ta ƙarshe. Tun da rana tsaka suka taru, sarakunan nan kuma da azahar ta yi suka zo suka ƙume bisa karagu, ana ta yi musu bigini. Da kowa ya kimtsa, Sarkin Sirika ya dubi Waziri Aku ya ce, "Bismillanku." Waziri Aku ya dubi Haziƙ ya ce, "Kai ka san irin almarar da ka ke son yi, sai ka fara mu je." Haziƙ ya ce, "To, ka saurara: bisa rai ƙasa, ƙasa rai, tsaka dabara, me ke nan?" Mutane suka ɗauka gaba ɗaya, ko mu ai mun san wannan tun muna yara, doki da sirdi. Waziri Aku ya amshe ya ce, "Da mai dokin ba, ludayinku ne, amma ga wani, wani abu ne ga shi da rai amma ba ya cin abinci, in babu shi mutane sai su ga wabai, in ya yi yawa su tsane shi, ga shi wajen faɗa yana iyakar ƙoƙarinsa wajen taimakon mutane, amma su ba su ƙaunarsa, kullum sai nema suke yi su kashe shi." Sauran mutane suka yi shiru suka rasa yadda za su amsa, amma sai Waziri Aku ya yi farat da baka ya ce, "Allah sarki, ƙaramin sani ƙuƙumi, ita ƙumbar kana tsammanin ba ta cin abinci?" Haziƙ ya fusata ya ce, "Ka fara irin maganar taka ba, to ina ka taɓa ganin ƙumba ta ci abinci?" Aku ya ce, "In ka ce ba ta cin abinci, to me ya sa in mutum ya mutu ita ba ta ci gaba da girma? Jinin mutum ai shi ne abincinta." Haziƙ ya ce, "Ka fara ba, ina ka taɓa ganin an tone matacce balle ka lura da ƙumbarsa?" Waziri Aku zai ƙara ba shi misalai sai ya tuna an ce inda jahilci ya yi kauci, sakarci ne wani ya zo ya ce zai nuna ilimi. Saboda haka ya ce, "Oh, gaskiyarka, na so ne in rauna ka, amma na ce ko dai an amsa maka tambayar?" Haziƙ ya ce, "I, tambaya dai ka karɓa." Waziri ya ce, "To madalla, ci gaba mu je." Haziƙ ya ce, "To ga wata, wata rana wani mutum wai shi Mai Langa ya je wajen wani malami ya ce, 'Allah ya gafarta malam, ina zaune cikin garin nan amma duk kowa ya tsane ni saboda mugun halina, na rasa yadda zan yi in ji dama-dama. Saboda haka ina so ka zaɓa mini ɗaya wanda ya fi in bari, don ba na iya barin biyun.' Malami ya ce, 'Faɗe su mu ji." Mai Langa ya ce wa malamin, "Na farko dai yana da kwaɗayi, kuma ko na goye bai fi shi rowa ba, yana sata, in kuma ana neman gwanin iya haɗa husuma tsakanin jama'a ka same shi ka huta." Ya ce, "Makirci kuwa ko mata sa ba shi lafiya, ga shi maƙaryaci, kai ƙarewa ma ya ce har tsafi yake yi. To cikin waɗannan wane hali ya kamata malamin nan ya ce ya bari?" Wazirin Sirika ya ce makirci, Galadiman gari ya ce sata, Sarkin Sirika da Sarkin Abdurrahman da alƙalai suka ce tsafi. Waziri Aku ya ce, "Wannan ma sai an tsaya suka tsaya?" Kowa ya ce shi lallai gaskiyarsa. Suka yi ta ba da 'yan dalilai. Haziƙ ya dubi Waziri Aku yana kaɗa kai, wai shi ya yi abin kirki. Waziri Aku ya ce, "Ina mamakin wannan irin tambaya da ka yi yanzu mara kan gado. Na ga fa ka fita daga cikin almara ka koma wa hadisi, mu ko ba ka gaya mana hadisi za ka yi mana ba, balle mu zo maka da sadaka." Mutane suka fashe da dariya. Haziƙ ya ce, "Je ka, an ji hadisin ne, faɗi amsar mu ji." Waziri Aku ya yi murmushi ya ce, "Wannan ma sai an tsaya wani tunani, su ma da ka ji sun kuskure gaba ka amsa don ba su yi tsammanin ga hadisi ka koma ba ne. Mu dai iyakar saninmu ba abin da ya fi kyau a ce ya bari sai ƙarya, don in ba a gama da ƙarya ba duk abubuwan nan da aka faɗi ba sa yiwuwa." Haziƙ ya yi ƙus. Sarki Abdurrahman ya ce, "Ina misali, ka tsaya da cewa ba ya yiwuwa, ba ya yiwuwa, ai ba misali ba ne." Waziri Aku ya ce, "In ji ya ce yana da rowa, to idan an roƙe shi wani abu ya ce yana da shi, kun ga alamar ya hana." Mutane suka ce, "A'a, ba safai ba ne zai yiwu ya hana." Waziri Aku ya ce, Kun ga barin ƙarya ta sa ya bar rowa kenan. To kuma idan ya je sata da isarsa zai faɗi gaskiyar abin da ya kawo shi. Kun ga alamar a bari ya yi sata? Mutane suka ce a'a, lallai dai gaskiyarka. Kuma da matsafa suna da gaskiya. Mutum ya tashi kawai yana yawo cikin daji, daga ya ga wani tsohon ƙwaure sai ya ɗaura masa fari ko saƙi, ya share ƙarƙashinsa, ya zuba rairayi, ya ce shi zai bauta wa. Har ka ga wata rana in ya zo wajen ƙwauren nan ya koma sai ya ce wa mutane ƙwaure ya ce a yi kaza a bar kaza, gaskiya ya wannan. Mutane suka tafa. Wallahi a Waziri Aku ya dubi Haziƙ ya ce ko kuwa na yi kuskure ne? Haziƙ ya ce a ka yi daidai. Waziri Aku ya ce to sake wata tambayar. Haziƙ ya ce wallahi dama ni iyakar tawa kana masu wuyar kenan. Tun da ko ka gane su duk sauran ka gane, kai kuma tambaya mu ji. Mutane suka bingire da dariya. Waziri Aku ya gyara fiffike ya ce to madalla ga wata. Akwai wani azzalumin sarki wanda shi ko yaushe wani ya yi masa laifi in yana so ya kashe shi sai ya ba shi wani abu da baya yiwuwa ya ce ya yi, in ya kasa sa'an nan sai ya sami hujjar kashe shi. Ana nan haka ran nan wai wazirinsa ya yi wata suɓul da baka ya koyi katoɓara. Aka zo aka gaya wa sarki. Wannan sarki kuwa ba a taɓa yi masa laifi ba, ya kira mutum da ya yi laifin ya ce na yafe maka ko kuwa je ka sai ka ƙara. Shi ba abin da ya tsare sai dai kullum da gamo da kasawa. Haziƙ ya ce a'a ba almara ka ce za ka gaya mana ba ne? Na ga ka tsinke a kan ba da wani labarin da ba kai ba gindi. Dogarawa suka harari Haziƙ suka daka masa tsawa. Yi ladabi, ba da tsaranka kake magana ba, da waziri kake magana. Waziri Aku ya ce ku ƙyale shi, ai wasa yake yi. Ya dube shi ya ce gajin haƙuri shi ya kawo me aka shuka. Sarki Abdurrahman ya ce a'a, ai gaskiyar Haziƙ. In ba haka aka ce maka ba har la'asar ta yi ba ka faɗi abin da za ka faɗi ba. Kai kuwa ba ka bar mu mun yi tafiyarmu ba. To don Allah faɗi abin da za ka faɗi, in kuwa labarin za mu yi mu san abin da muke ciki. Waziri Aku ya ce da aka tsegunta wa sarki nan abin da wazirinsa ya ce sai ya sa aka kira shi ya gaya masa. Ya ji abin da yake faɗi, ya ce masa kuma gobe in ya fito majalisa yana son ya tarar da waziri ga shi tsaye, ga shi zaune, ga shi yana kuka, ga shi yana dariya, ga shi da tufa, ga shi tsirara duk gaba ɗaya. Ya ce in kuwa ya tarar da shi cikin wani hali ba wannan ba da ya faɗi ba zai kashe shi. To wa zai iya gaya mini abin da wazirin nan zai yi ya kuɓuta daga halaka? Haziƙ ya ce kai waziri, ko dujal ya zo baya fidda wazirin nan daga halaka. In dai sai ya yi waɗannan zai kuɓuta, ba wani abin da zai yi sai ya dangana ga Allah, abin da ya nufa da bawansa shi ne mai kyau. Mutane suka ce wallahi gaskiyarka Haziƙ, ba shi da wata hanyar da ta fi wannan. Waziri Aku ya sa baki ya gyara gashinsa ya ce abin da kuka ce ba makawa gaskiya ne, amma ku ba ni gari dai ku ji. Sarkin Sirika ya ce an baka. Waziri Aku ya ce abin da zai yi ya kuɓuta sai ya yi rigar harsa ya sa ta iya kaɗai, ya sami albasa mai yaji ya kifa turmi ya hau ya zauna, sa'an nan ya yi ta cin albasan nan yana dariya. Haziƙ ya ce to me kenan? Eh, ban ga hanyar kuɓuta ba ta wannan dabara. Alƙali Sirika ya ce af, ba ku gane ba, ai kun ga in ya zauna bisa turmi kowa ya hango shi zai yi tsammanin tsaye yake. Haziƙ ya ce eh gaskiyarsa a wannan, amma to mene ne kuma na cin albasa? Sarki bai ce yana son ya ji warin baki ba. Alƙalin Sirika ya ce eh af, ashe kai dai ba ka da lura, in yana cin albasan nan mai yaji ai ka san lallai ya yi hawaye.
Idan kuma an kai ga fidda hawaye ai maganar kuka ta ƙare. Dama mene ne kuka in ba hawaye ba? Hazik ya ce har sa kuwa mutum baya iya yin rigarta ya je kasuwa da ita kaɗai ba wando ba bante. Ka san ko don mutum na sanye da ita kaɗai lallai tsirara yake. Sauran mutane suka bushe da dariya suka ce ai ko ba ka faɗi ba wannan kowa ya sani. Waziri Aku ya dubi Hazik ya ce kana ɗaya kuma ga wata. Wata rana waɗansu mata su uku suna ɗiban ruwa sai ga wata tsohuwa ta zo bakin rafin ta tsaya ta roƙe su su san mata ruwa kaɗan ta sha. Suka ƙi ba ta, ta yi ta yi suka ƙi. Biyu daga cikinsu da suka ga ta dame su da roƙo sai suka hau mata da zagi. Gudar ta ce ku bar zaginta ruwa dai ne ba mu ba ta, in mutuwa za ta ji ta je ta mutu. Tsohuwar nan ashe tana da kiɗa sai ta dubi matan nan ta ce duk ku rikiɗa ku zama tsiron taba. Ba ta rufe baki ba sai ga su duk ukun sun rikiɗe sun zama tsiron taba masu kama ɗaya a jere. Tsohuwa ta sa kai za ta wuce sai ta tuna ɗaya daga cikinsu ta hana a zage ta, saboda haka ta waigo ta ce wa tsiron ɗayan nan, ke waccan da kika hana su zage ni, na yi miki nasiha guda, da magariba ta yi za ki zama mutum. Ki je ɗakin ki ki kwana, da an yi kiran asalatu ba za ki san yadda aka yi ba sai ki ga kin zama tsiro kin koma nan bakin rafi tare da 'yan uwanki. Dodanniya ta tafi. Magariba na yi sai wannan matar ta ga ta koma mace ta tashi ta nufi gida ta gaya wa mijinta duk abin da ya faru. Mijinta ya yi baƙin ciki matuƙa suka zauna kan haka. Da dare ta zama mutum asalatu na yi ta koma tsiro kwana da kwanaki. A nan ran nan sai ta yi mafarki an ce in kina so ki zama mutum koyaushe sai ki gaya wa mijinki da hudowar ranar gobe 1 ga Rajab ya tafi bakin rafin nan ya tuge tsiron da kike rikiɗa. In kuwa aka kuskure wannan rana kuma sai baɗi ta kewayo. Ko da ta gama wannan mafarki sai ta farka ta tada mijin ta gaya masa. Asalatu na yi ta zama hure ta koma. Shi kuwa mijin ko da ya ga rana ta kunno sai ya tafi bakin rafin wajen da ya yi masa ta yi masa kwatance ya tarar da tsiron taba uku yadda ta gaya masa ga su duk kamar su ɗaya. To yaya zai yi ya gane matarsa? Sarkin Sirika ya ce matarsa dai tun da ya kuskure wannan ai kuma sai ya haƙura sai baɗi. Hazik ya ce wannan magana dahir ce. Waziri ya fashe da dariya ya ce to ku ban gari in kun kasa. Sarki Abdulrahman ya ce an baka. Waziri ya ce sai ya shafa tsiron ya ji wanda ba shi da raɓa a gare shi to matarsa kenan sai ya tumɓuke ta. Hazik ya fashe da dariya ya ce me kake nufi da ya ji mara raɓa? Waziri ya ce ba yanzu da Asalatu suka rabu da tasa matar ba? To ko da yake ta koma tsiro ai ka san raɓa ba ta sauka mata ba don ta gama sauka ta dawo. Mutane suka ɗauka gaba ɗaya gaskiyar ka waziri waziri. Waziri Aku ya dube su ya ce to kuna biyu. Wace dabba ce kuna ga ta da rai amma ba ta motsi? Sarki Abdulrahman ya ce iyakar saninmu ba wannan dabba nan duniya don dai gari mun ba ka faɗi. Waziri Aku ya ce ƙwai da aka kusa ƙyanƙyashe shi. Hazik ya ce ai haka nan ne fa. In ka fasa shi ɗan tsako za ka gani da rai. Amma duk da haka ba a taɓa ganin ƙwai na ɓingira ba. Mutane suka rasa ta cewa. Waziri Aku ya ce kuna uku. Wata rana kuma wani sarki ya tsani mutane wani ɗan ƙauye sai ya kira su yana so ya kashe su. Amma ya rasa dalilin da zai bayar. Saboda haka ya ce musu kafin wata guda su gina masa gida cikin hawa ba da ko sun sa wani abu sun kare shi ba. So yake gidan dai ya yi ta lilo kamar tsuntsu. In kuwa sun Kasa duk zai kashe su. To jama'a, ko wani ya san hanyar da za su bi su kuɓuta daga wannan halaka? Sarki Sirika ya ce, wace hanya kuma ake nema ga waɗannan? Waziri, dama su halakakku ne tun da aka ce su musu haka. Waziri Aku ya ce, to ku ba ni gari mu gani ko ma iya sama musu mafita. Ƙaramin ya ce, an baka. Waziri ya ce, sai su ce masa ya shata musu su ga yadda za su sa harsashi. Mu gani in ya shata. Mutane suka ɓarke da dariya, ha'a suka ce, wallahi waziri ba maganin sarkin nan sai kai, sai haka. In dai ya iya shatawa su kuwa sa gina. Waziri ya ce, to kuna huɗu ga na biyar da aka fara daga ɗaya aka yi. Ya ba ku nasara ya yafe muku. Sai ya ce, sai suka ce masa ya shata musu su gani. Huɗu ga na biyar da aka fara daga ɗaya aka yi biyu, aka yi uku, aka yi huɗu, aka yi biyar, aka yi shida, sai aka yi me? Haziki ya yi farin ce sai aka yi bakwai. Haziki Waziri Aku ya ɓingire dariya har yana hawaye don wannan amsa Hazik. Sarkin Sirika ya ce, to mun baka gari. Waziri Aku ya ce, Allah ya baku nasara, ku yafe mini wannan na sa malala. Daga nan ko har iyakar raina wanda duk ya gano amsar wannan tambaya ya kawo gare ni na ga daidai ne zan ba shi jaka guda. Mutane suka yi ta tafi gaba ɗaya raf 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 suna cirewa Waziri Aku hula ya yi fas. Sarki Sirika ya ce, yanzu dai a yi a haka. Don gobe mu tashi da wuri. Ya kawo jaka biyar na kuɗi ya ba Waziri Aku. Duk waziri ya cire guda ya ba Hazik, ya ɗauki kuma guda ya bayar a rarrabawa gajiyayyu cikin gari sadaka. Za a watse sai sarkin Sirika don ya yi dariya ya ce wa waziri, waɗannan labarai da aka bayar ni dai da ka ƙare mini su da waƙa da abin ya fi shero ni. Sai dai na san nakan so in ji muryar nan taka mai zaƙi. Waziri Aku ya ce, kash, ina ko mura yau, amma duk da haka yanzu ka shata. Ya karkace kai ya shiga gonarsa ta waƙa.